بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يوم ما سجلنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, mai iko akan kowa da komai, da ya sake nuna mana wannan lokaci mai albarka wanda muke haɗuwa da wannan fuskoki masu albarka don karanta wannan littafi mai daraja, littafi mai albarka, littafin da ke da alaƙa ta kai tsaye da Alƙur'ani mai girma, shine wato littafin Shatibiyya na Sheikh Malamin na Abul Qasim Ibn Firruh Al-Andalusi Ar-Ru'aini Ash-Shatibi rahmatullahi alayh. Ga karatunmu da ya gabata ba mu gushe ba dai, har yanzu muna cikin usul na ta Shatibiyya, kusan in ce muna kusan ƙarshe-ƙarshen usul, wanda babi biyu suka rage muna mu ƙarasa usul insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saita harshen mu wajen faɗin abin da daidai, kuma Allah ya amfanar da al'umma shi. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare harshen mu daga talalabiya ko kuskure. Idan an ji kuskure, to daga wurina ne kuma daga wurin shaidan. Allah ya barranta da wannan. A babin da za mu tashi shine babu mazahibil qurra fi ya'atil idafa. Mazhabobin makaranta alqur'ani guda bakwai, alqurra'u sab'a, a cikin ya'atul idafa. Ita wannan ya'atul idafa ana ce mata ya'ul idafa, kuma ana ce mata ya'ul mutakallim. A ce mata ya'ul idafa an yi shi ne kawai wato fil ghalib, taglibi ne kawai, mafi yawa ta fi zuwa ga idafa din, kisa aka ce mata ya'ul idafa. Amma wani lokaci kan zuwa ba haka nan ba. Yanzu ka ce kitabun ko qalamun, kaga za ka ce qalami, ka idafa ce, ya zama damirul mutakallim qalam mudaf wa damirul mutakallim shine mudafun ilai. Wannan ya'u din ta idafa din ko ta mutakallim ita ce mudafun ilai fi mahalli jar. Ko wani lokaci ta kan zuwa kuma majrura bi halfil jarri, kamar in ka ce minni, anni, an fahimta ko? Dole wannan ko fiyya misali, kaga duk majrura ce bi harfil jar, an fahimta ko? To ana da kiranta ne littaglib. Akwai sanarwa za mu samu ta zo mansuba, kamar inni, inni a'lam, ha, inni a'lam, la'alliya, la'alliya atikum. Daga ta zama liyabluwani a ashkuru am akfur, duka sunan dai. A to ita ya'ul mutakallim ko in ce ya'ul idafa da za mu yi magana akan ta, kusan in ce cikin Alƙur'ani baki ɗaya guda 876 gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani, ya'ul idafa guda 876. Sannan cikin 800 ɗin nan da 76, akwai wadda gaba ɗaya akwai wanda suka yi ittifaƙi aka yi mata fataha cikin 876. 876 akwai guda 99 wanda ahlu sama, mun san su a ahlu sama ko? Nafi', Ibn Kathir, Abu Amr al-Basri, su uku na su ne ahlu sama, wato 'yan sama can sama ɗin, sai sun ka samu suna ahlu sama. To su gaba ɗaya sun yi ittifaƙin yi ma guda 99 fataha, an fahimta ko? Sannan akwai su ya atul idafa ɗin nan gaba ɗayan su guda 212 ne aka samu saɓani, wasu yi musu fataha, wasu yi musu sukun. Cikin 876, in ka cire 100, in ka cire wato 212, to su ne adda saɓani. Ina ba ta mun fahimta. Kenan 664 gaba ɗaya ittafaqu alaiha, babu saɓani ga malamai akan ta. To shine za mu yi magana, za mu ji a cikin karatun yadda Imam Shatibi zai shiga ya fita ya ba mu bayani kwata hilla game da ita yawul idafa. Yace walaysat bilamil fi'li ya'u idafatin wama hiya min nafsi al-usul fatushkila ولكنها كالهاء والكاف كلما تليه يرى للهاء والكاف مدخلا. Yace walaysat bilamil fi'li ya'u idafatin. Ita wato ya'ul idafa ba lamul fi'l bace. Idan muka ce lamul fi'l, wato ƙarshen kalma, da mun ce fa'ala, za mu ƙarshen shi lamun ne. To ita ba lamul fi'l bace. Wa ma hiya min nafsil usul. Haka nan ita ya'ul idafa ba ta daga cikin na wato asalin usul na kalma, fatushkila, bale ta rikitar da kai. Walakin na sai ita ya'ul idafa kal ha'i, tana matsayin kamar ha'u, wal kafu da kaf. Kullu ma talihi, wato duk sanda ta biyo bayan wato kalma, yura lil ha'i wal kafi madkhala, za a ga cewa ga wannan kalmar da aka samu ya'ul idafa, za a ga kafin da ha'un suna samun mashiga.
Hey there. And also press this bell icon.
Wato ana iya cire ta ta zama matsayin kafin da ha'un, a jaye ta, aza kafin da ha'un kuma su zauna daram. An fahimta ko? Kamar yanzu misali in kace kitabun ko qalamun, kace qalami, kana cewa qalamuka, kana cewa qalamuhu. To duk inda ya zan ha'un da kafin suna shiga, to ya'ul idafa tana shiga. Shi ne ke nuhi na wurin. An fahimta ko? Wala ya ce walakin na kal ha'i wal kafi, kullu ma talihi yura lil ha'i wal kafi madkhala. Duk inda ta biyo, to ɗan aza kafin dawon yana samun shiga shi ma. To kaga ita ba asalin kalma bace. Yanzu kaga misali in ka ce ata ya ti, kaga ata asalin kalma ne, to ba wa idafa bace. Bayo aka ce ya atika, misali ka ce ai wannan yawon din ka shaye ta, ka ce ya atika, kaga ba zai yi ba, saboda ita wannan yawon din ta asalin kalma ce. Yawwa, shine Imamu Sayyid la shine ce mana ga sharhi, ya ce ya'ul idafa hiya al-ya'u za'ida an asl kalma. Wannan ya'un ta idafa, ya ce ya'un wadda a ƙari daga asalin kalma. Wala taqa'u lil kalima, ba ta kasancewa ita ce ƙarshen kalma. Wa alamatuha imkanu ihlal al-kafi wal ha'i mahalluha. Wato alamar tayyuwat, wato aza ta matsayin kafin da ha'un. Nahwu fatarani, fatarahu, fataraka, dhayfi, la'alli, inni, huzni. Yace fa yasihu taqul fatarahu, fataraka, dhayfuka, la'allahu, la'allaka, dhayfahu, innahu, innaka, huznuhu, huznuka. Duka yana ayyuwa. Yace amma idza kanat al-ya'u waqi'atan laman lil kalima fa inna la khilafa fiha. Idan aka samu ita ya'un ta zama waqi'a, ta zo ita ce lamul kalima, to babu saɓani gare ta. Adda'i, al-mutadi, az-zani, al-ulqi, uhi, ya'ti, adri, wannan fa hadhi kulluha ya'atu min asli kalima, fa la khilafa fiha, wannan babu saɓani gare ta. Muna magana ne ga ya'un ta mutakallim, ya'un ta damir. An fahimta ko? Yace aqsamu ya'atul idafa sitta. Ita wannan ya'u ta idafa kashi shidda ce. Ta kasu kashi nawa? Shidda. Dole ne inda ya'ul idafa ta zama cikin waɗannan. Yace na farko an yi a ce ba'da hamzatu qat'in maftuha, a sama hamzatul qat', a sama ya'ul idafa bayan ta an samu hamzatul qat'i ta zama maftuha. Inni akhafu. Wannan su ne na fara bayan cewa guda 99 ne, 100 ba ɗai, guda 100 ba ɗai. Na biyu an yi a ce ba da hamzatu qat'in maksura, a samu ya'ul idafa ba da hamzatu qat'in amma maksura. Inni ashku bathi wa huzni ila Allah, ashku bathi wa huzni ila Allah. Qala haula'i banati in kuntum. An fahimta ko? Ko kuma wannan su kuma sun zo guda 52 ne a cikin Alqur'ani. Na uku an ya ce ba da hamzatu qat'in madmuma, a samu ya'ul idafa bayan ta an samu hamzatu qat'i amma da dhamma. Misalin shi inni umirtu, inni umirtu an a'budu Allah, ala tarawna anni ufi al-kayl. Misali kaga an samu za bayan ta an samu alhamza wadda take madmuma. Wa qad waradat fi 10 mawadi, guda 10 ne kawai a cikin Alqur'ani ya wal idafa ba'da hamzatun madmuma. Sai na huɗu an ya'ti ba'daha lam ta'al at-ta'rif, a samu lam ta'rif bayan ta.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Kaga عبادي الصالحون an samu lamu ta'rif, ko kuma قال لا ينال عهد الظالمين. Kaga duk su ne wannan, sun zo guda 14 ne a cikin Alqur'ani. Sai na biyar, an yati ba'da hamzati waslin mufrada, an yati ba'daha hamzatu waslin, wato an yati ba'da hamzatu waslin mufrada, a samu bayan ya'ul idafa a samu hamzatul wasl mufrada. Wancan kaga lamu ta'rifi ne, to yanzu a samu hamzatul wasl mufrada ba tare da lamba. Misalin ta: قال إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي إني اصطفيتك هارون أخي اشدد، هارون أخي يشدد. Akwai masu أخي يشدد, akwai masu أخي اشدد. Misali, kaga ai an samu mi? An samu ya'ul idafa dan akhi ne ushdud, ga kuma hamzatul wasli mufrada. Na shidda, an yati ba'daha ayyu harfin ghairu hamzati qat'in aw hamzati wasl, a samu kowane harfi ne zo bayan ita ya'ul idafa din, ba alhamza ba ta waslu ko ta qat'u ko lamu ta'rifi ko hamza mufrada wanda ke ta waslu. Kaga wani harafi, ko ne harafi ne in dai ba wa'annan ba. Misalin shi: قل إن صلاتي ونسكي, kaga ti wa nuski, wa mahyaya wa mamati ti lillahi rabbil alamin. Salati kaga wawun ne, wa nusuki kaga wawun ne, wa mamati lillah kaga lamun ne, ba alif ba ne, ba alhamza ba ne, ba kuma wato hamzatul wasl ba ne. Yace wannan sun zo a waje 30 a cikin Alqur'ani. To su ne Imam Shatibi zai bi su tiryan tiryan, kowane faɗa ma matsayinsa ga qurra. To shi da ce: wa qad dhakara an-nazim al-adad al-ijmali al-mukhtalaf fihi fi ya'at al-idafa. Imam Shatibi ya faɗi adadi a wato ijmalin wanda waya'at al-idafa wanda aka samu saɓani gare su. Shine ya ce: wa fi mi'atay ya'in wa 'ashrin munifatin wa thintayn khulful qaumi ahkihi mujmala. Yace wa fi mi'atay ya'in, ya ce a cikin ya'un 200 wa 20 da 10 munifatin wadda an ka ƙara ma thintaini guda biyu, wato 212 kenan. Khulful qaumi, nan ne su alqaumi yani alqurra, nan ne sabanin qurra yake, a hakihi zan hikaito ma shi mujmalan dunkule. An fahimta ko? Kaga munifatin yani ƙari, kamar yadda aka cewa anafatid darahim alami a misali, ai dirhamomin nan da an samu ƙarin 10, anafatid dolarat alami'a an samu ƙari, ko ala mi'a wa 20 ko nawa dai an samu ni muni abin da an munifa abin da an samu ƙari kenan. To shine ya ce ya qasidu anna ikhtilaf al-qurra'i sab'a warada fi mi'ati ya'in wa 12 ya za'ida. Yace a sabanin qurra'u guda bakwai ya zo ne a cikin ya'un 212 wani suke ƙari, ya wa idafa kenan. Wasa ya ati tafsilu fil abyat at-taliya insha Allah. Yace ga tafsilin su nan zai baka a baitutan da ate. Fa ba da abil qism al-awwal, sai fara da kashi na farko cikin kaso nan guda nawa? Shidda. Ya gama kashi shidda ne ko? To yanzu zai fara da na farko. Yace fatis'una ma hamzin bi fathiha wa tis'uha, fatis'una ma hamzin bi fathin wa tis'uha sama fathuha illa mawadhi'ahum mala. فأرني وتفتني اتبعني سكونها لكل وترحمني أكن ولقد جلا. Yace fatis'una ma'a tis'in, fatis'una ma'a hamzin bi fathin wa tis'uha, wato fatis'una guda 90 su ya atu din, ma'a hamzin wanda a tare da alhamza, bi fathin alhamza mai fataha, wa tis'uha da kuma wata tara. Kaga 99 ba ga 90 ga tara nawa annan? 99. Yace to sama fatuha, ahlu sama sun yi fatahatta. Duk inda an ka samu ya'ul idafa ba'daha hamzatun maftuha, an bayyana ko? Guda 99 ne dukkan su ahlu sama sun yi fatahar su qawlan wahidan. Yace illa mawadhi'ahum mala, sai wasu bagire kaɗan wanda sun yi ihmalin su, wato su ba su kula da su ba, su yi musu fataha ba. An fahimta ko? Amma guda 99 nan dukkan suna musu. To zai faɗa ma yanzu, zai gaya maka su wane ne am hummala ɗin. Sai ya ce to zai gaya maka ce fa'arni, fa'arni na farko arini, Qala rabbi arini anzur ilayk. Kaga arini ya wal idafa ce, kuma ga ta an samu bayan ta alhamdatu hamda taqat'u maftuha. Kaga an ce ka'ida me ya kamata ahlu sama su yi fata, to suna cikin mawadi ahumma da wannan baka cewa ariniya, suna karanta kamar saura arini anzur ilayka. An bayyana ko wataftinni wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni ala fil fitnati saqatu. Kaga na an ce ka'ida taftinni ya wal idafa ce, kuma ga alhamza bayan ta taqat'u maftuha. Kamata ga ka'ida ahlus sama in ka bi ka'ida su ce taftinniya, to amma yana cikin mawadi ahummala. An fahimta ko? Ittabi'ni ahdika, ittabi'ni ahdika siratan sawiya. Kaga ittabi'ni ahdika shi ma menene? Ai ya ce ka'ida, amma ga alhamza nan ya ce ka'ida, kamata a ce ittabi'ni ahdika, to yana cikin mawadi ahummala, sai ce sukunuha. To wannan duk dauri ake musu likullin al-kull qura'i saɓa. Wa tarhamni, wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Kaga shi ma tarhamni ya ce ka'ida, amma a cikin mawadi ahummala ya ce wala qad jala. Wannan bayani ya riga ya bayyana gare ka, haƙiƙa ya bayyana. Ai ko gare ku ya bayyana ko? To shikenan. To shine ya ce yadhkuru lana an-nazim anna adada ya'at al-idafa allati ata ba'da hamzatu qat'in maftuha warad fi 99 mawdi'an fi al-Qur'an al-Karim. Wa qad ikhtassa bi fathiha ahlu as-sama wa hum Nafi' ibn Kathir wa Abu Amr, wa yashtariku ma'ahum ghayruhum fi ba'd kalimatin kama sayati. Wanda zai faɗi wannan mawadi'ahum mala dukan qur'a sai musharaka da su, amma wancan 99 su ka suna musu fataha ne. Al-amthila inni a'lam, inni ara, duka wa'annan ahlu sama suna musu fataha. ثم استثنى الناظم من الآيات التي يقع بعدها همزة قطع مفتوحة وفتحها أهل السماء أربعة مواضع. اتفق القراء على إسكان الياء فيها، وهي أرني أنظر إليك، لا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا، فاتبعني أهدك صراطا سويا، وإلا تغفر لي وترحمني أكون من الخاسرين. To sai mu ci gaba. ذروني وادعوني اذكروني فتحها، ذروني وادعوني اذكروني فتحها دواع وأوزعني معا جاده الطلا. Yace ذروني، ذروني وادعوني اذكروني فتحها دواء. Yanzu ba ce ya ce ahlu sama suke fataha ba, ya faɗi mawazi a hummala, to yanzu za a ta samun raguwa, za a ta samun nuqsani. Yanzu sai ga wasu kalmomi, kalmar zaruni da ud'uni, zaruni aqtul Musa, kaga ce ka'ida da ka'ida ahlu sama mi za su yi fataha. An fahimta ko? Wad'uni, ud'u, wad'uni, miya ne? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yace ka'ida ahlu sama kamata su yi fataha. Sai kuma menene? Fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Ka'ida su mi za su yi? Sai ce to fataha da wa'un, wa da wa'un Ibn Kathir kawai ke fataha su, shi kadai ke karanta su da fataha. Yana nan akan ka'ida ce ta farko. Ahlu sama mutum biyu sun kauce, an samu nuqsani. Banda wa? Banda Abu Amr, banda Nafi, su suna karanta su da sukun kenan. Wa auzi'ni ma'an, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, taskir suratu an-naml da kuma cikin suratul Ahqaf, shi yasa ce ma'an guda biyu din. Wa auzi'ni ma'an jadahu tala, su auzi'ni guda biyu din ga jadahu tala, wa ajada Warshu, wa ahu tala Bazzi. Ya jama'a, kun gane yanzu kenan ga auzi'ni an samu Warshu, Qalun ya hita, huttala Bazzi, Qumbul ya hita kenan. Da Qumbul da Qalun da Abu Amr al-Basri da wane ne guda su kenan ko cikin ahlu sama? Bazzi da Qumbul, a Bazzi da Warshu, kaga Nafi' kenan da Ibn Kathir. Sai an kaitar da Qumbul da wa? Da Qalun, sura guda. Sai Abu Amr al-Basri, su suka hita kenan. Su waɗannan ya suke karantawa? Suna karantawa bil fathi.
Suna karanta bil fathi, su kuma wancan ba su karanta. To shine ya ce da ya tada wannan, ya ce wa dawa'un wa auzi'ni ma'an ja da huttala. To shine ya ce Ibnu Kathir bi fathi al-ya'i ga zaruni da ud'uni da kuma uzkuruni, a wannan kalmomin guda uku. Zaruni aqtul Musa, Ibnu Kathir na kanta zaruni aqtul Musa, Ibnu Kathir Bazzi da Qunbul. Ud'uni astajib lakum, Bazzi da Qunbul. Fadhkuruni azkurkum, Bazzi da Qunbul. Saura a cikin Ahlus sama, Abu Amr al-Basri da Nafi suna karanta kamar saura: fadhkuruni azkurkum, ud'uni astajib lakum, dharuni aqtul Musa. Wa fataha Warshun wal Bazzi, Warshu da Bazzi sune ja da huttala, sun yi fataha ga wa'annan awzi'ni an ashkura. Amma in ka zo ka to riwaya Qalu ya zaka tashi a awzi'ni an ashkura. Abu Amr al-Basri awzi'ni an ashkura, Qunbul awzi'ni an ashkura, amma Bazzi da Qunbul awzi'ni an ashkura. Shi yasa ce ma'an guda biyu din cikin Suratul Ahqaf da cikin Suratul Naml. To shi ma da ya ce wa fataha Warshun wal Bazzi al-ya fi kalimati awzi'ni an ashkura ni'matak fi mawdi'ain, fi Suratul Naml wa fi Suratul Ahqaf, wa askana al-ya'u baqi al-qurra, sauran qurra sun wannan sun iskani. Sai ce liyabluwani ma'ahu sabili linafi'in wa anhu walil Basri thamanin tunukhila بيوسف إني الأولان ولي بها وضيفي ويسر لي ودوني تمثلا وضيفي ويسر لي ودوني تمثلا ويا آنف اجعل لي وأربع إذ حمت هداها ولكني بها اثنان وكلا وتحتي وقل في هود إني أراكم وقل فطرا في هود هاديه أوصلا. Yace liyabluwani, liyabluwani a ashkuru am akfur. Ma'ahu sabili, sabili ad'u ila Allah linafi'in, ga Imamu Nafi. Idan Imamu Nafi ya zo ga wannan, ya ake karantawa? Liyabluwani a ashkur, liyabluwani a ashkuru am akfur. An fahimta ko? قل هذه سبيلي أدعو إلى الله ga Nafi yana fataha ga sabili da kuma mi da kuma liyabluwani. Sauran ahli samami suke suna yin sukuni. Yace wa anhu walil Basri, anhu ad-damir ya'udu ila man? Nafi. Sai ka hada Nafi'u da Basri, kaga hanzu dai ragowa ake ta samu. Nafi' da Abu Amr al-Basri thamanin tunkhila, suna da wasu guda takwas waɗanda sun ka zaɓa. Tunkhila bi ma'ana ikhtir, sun zaɓe su. Yace bi Yusufa, wannan takwas ɗin su ne da fara. Yace bi Yusufa innil awwalani. Cikin Suratul Yusufa akwai inni guda biyu da farko, akwai inni guda biyu: inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza, inni arani a'siru khubzan a'siru khamra, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minkum, inni arani a'siru khamra. To wa'annan guda biyu da inni a'siru da inni arani sune al-awwalani. An fahimta ko? Ya me yasa ce awwalan? Dan ya fitar da wa'ancan inni ara sab'a baqaratin da inni ana akhuka da inni a'lam. Sai ce al-awwalani, inni arani, inni a'siru, inni arani a'siru, inni arani ahmilu. To su ɗin nan guda biyu ɗin nan, idan ka zo kana karatu da wato riwaya ta wato qira'an Nafi' da qira'a Abu Amr Basri, zaka ce inni arani. Cikin guda takwas nawa mun ka samu? Yace an samu guda biyu. To wali biha ha hatta ya'zana li abi aw yahkum Allah li, hatta ya'zana li abi. In ka zo kana karatu da riwaya ta Warshu ko Qalun ko riwaya ta Abu Amr al-Basri ko Susi, zaka ce hatta ya'zana liya abiya aw yahkum Allah. Shi abiya suna canza asalin shi. Abiya yana can cikin 99 ɗin wanda sama fatuwa yana nan akan asalin shi. Wannan ne adda saɓani.
Mun fahimta ko? Sau haka zaka ce in kana karatu da qira'a ta Abu Amr al-Basri ko qira'a ta Nafi, zaka ce hatta ya'dhana li abi aw yahkum Allah li. Amma in kana karatu, wane ne bai karanta ba kenan cikin su? Wahita Ibn Kathir. Zaka ce hatta ya'dhana li, hatta ya'dhana li abi, hatta ya'dhana li abi aw yahkum Allah li. Wannan Ibn Kathir, Bazzi da Qunbul hatta ya'dhana li abi aw hatta ya'dhana li abi aw yahkum Allah bi. Baka ce liya ba, da shi bai cewa liya. Hatta ya'dhana li abi aw yahkum Allah li ga qira'a Bazzi da Qunbul. Amma qira'a Abu Amr al-Basri da wannan anhu wal Basri da Nafi' sai ta hatta ya'dhana li abi aw yahkum Allah li. Shaykh Kabir, anta ma'ana wala anta na'im? Allah musta'an. An fahimta ko? Yanzu mun samu nawa kenan? Mun samu uku. Yawwa, ya ce bi Yusufa innal awwalani wali biha. Har yanzu dai li din tana cikin kinta dai, kaga uku an samu cikin ta. Wa dhayfi wa yassir li wa duni tamathala wa dhayfi ha ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. إن كان قد قراءة النافع وقراءة أبو عمرو البصري ذاك ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد ويسر لي أمري، أه؟ يسر لي أمري قالون نافع دا أبو عمرو البصري. ودوني أه؟ أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء. ذاك من دوني أولياء قوا أبو عمرو البصري ده نافع. Tamathala wa ya an mun samu shidda kenan ko? Sai ta to wa ya ani fi ja'alli, bakin nan sun ka tsaya. Wa ya ani fi ja'alli, ij'al li aya, suratu Ali Imran. Qala rabbi ij'al li aya, suratu Maryam. Qala rabbi ij'al li aya. To ya ani fi ja'alli, ha guda biyu kenan, an samu nawa? Takwas. Saboda in kana karatu da qira'a Nafi da qira'a Abu Amr Basri, zaka ce qala rabbi ij'al li aya, suratu Ali Imran, suratu Maryam. Amma ga Ibn Kathir qala rabbi ij'al li aya. An fahimta ko? Yana tare da sauran qurra. To wa arba'u nidhamat hudaha, wa arba'u nidhamat. Sannan akwai wasu guda huɗu su kuma wanda idhamat, idhamat, idh wane ne? Hamat hudaha Bazzi. Kaga wa ta kawai kenan. Qunbul, Qunbul kawai ababu. Da akwai Qunbul da sama sun suna ahlu sama din su. To sai ya ce wannan guda huɗu din wanda idhamat hudaha walakinni arakum qauman tajhalun, walakinni arakum qauman tajhalun, suratu Hud da kuma suratu Al-Ahqaf. Yace walakinni biha, ita kalmar walakinni akwai guda biyu, ithnani wakila, wanda an wakilta su. To wannan guda biyu din su ne wanda in kana karatu da qira'a ta Abu Amr al-Basri da qira'a ta Nafi' da kuma qira'a ta Bazzi ba da Qunbul ba, zaka ce walakinni arakum. Amma in Bazzi ne, in Qunbul ne, zai ce walakinni arakum, shi kadai ya hita. Yace kaga mun samu guda biyu ko? Wa tahti, tahti mina na cikin Zukhruf, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Dace tahti afala tubsirun, Nafi da Abu Amr da Bazzi tahtiya. Amma in Qunbul ne ce tahti afala, ya ta sauran qurra. Yace wa qul fi Hud inni arakum. Haka ne cikin Hud, inni arakum bi khair, inni arakum bi khair. Ita askon ta huɗu ko? Ita askon ta huɗu, arba'un ne hamad ɗin nan, to ga cikin ta huɗu nan zai sace inni arakum, inni arakum gawa ga Nafi' da Abu Amr al-Basri da Bazzi. Ummu zai ce inni arakum. Yace qul fataran wa qul fataran fi Hud hadihi aw sala. Kalmar fatar, fatarani illa alladhi fatara, yani illa alladhi fatarani afala taqilun ko? To akaga fatarani afala, shi ya ce qul fataran fi Huda, wanda a cikin suratul Huda hadihi
Hadihi Bazzi.
O ausala Nafi.
Kaga wa hita Qumbul da Abu Amr. To shi ga wannan su ɗaya ka cewa fatarani afala taqilun, fatarani afala hadihi awsala Imamu Nafi' da kuma ainihin Imamu al-Bazzi. Amma da Qumbul da Abu Amr al-Basri za su ce afatarani afala kamar saura. Kun fahimci karatun nan ko? To sai sharhi yace fataha Nafi' liyabluwani a ashkuru fi suratul Naml, wa fataha Nafi' كذلك الياء في هذه سبيلي أدعو إلى الله بسورة يوسف وأسكنها غيره. فتح نافع وأبو عمرو البصري في ثمانية مواضع على النحو التالي: الأول والثاني لفظ إني في الموضعين الأولين في سورة يوسف، إني أراني أعصر، إني أراني أحمل. وقيد لفظ إني بالأولين ليخرج المواضع الأخرى في إني أرى، إني أرى سبع بقرات، إني أنا أخوك، إني أنا أعلم، فيفتح أهل السماء جميعا. وأنا سوانا أكن قاعدة سنة فتح السوء. أم فهمتكم؟ الثالث لفظ لي في يأذن لي أبي في سورة يوسف كذلك. الرابع لفظ ضيفي ولا تخزوني في ضيفي أليس. الخامس يسر لي أمري في سورة طه. السادس لفظ دوني من دوني أولياء سورة الكهف. السابع والثامن اجعل لي آية في سورة آل عمران ومريم، وأسكن هذه الياءات الثمان غيرهما. إن كتشر أبو عمرو البصري دا أين إمام نافع سورة سنة إسكان. وقوله أربع نضحمت هداها ولكني بها اثنان وكلا، ولكني آياتي وتهتي وقل في هدى إني أراكم، أي فتح نافع وأبو عمرو والبزي الياء في أربعة مواضع، الأول والثاني ولكني أراكم سورة هود الأحقاف. الثالث من تحتي أفلا في سورة الزخرف أفلا تبصرون. الرابع إني أراكم بخير في سورة هود، وأسكن هذه الياءات الأربع غيرهم. وقوله وقل فترا في هود هذه أوصلا، أي فتح البزي ونافع الياء في فطرني أفلا تعقلون في سورة هود وأسكنها غيرهما. ويحزنني حرميهم تعدانني حشرتني أعمى تأمروني والصلاة. يحزنني إني ليحزنني أن تذهبوا به حرميهم. سؤال حرمي ها ‘yan Makka, ‘yan harami guda biyu, Ibn Kathir al-Makki, Nafi al-Madani, su ne harami. Wanga haramin Makka, wanga haramin Madina. An ce Nafi shi an Madina, Ibn Kathir shi an Makka, shi kenan su ne su a hirmiyu. An fahimta ko? To hirmiyuhum Nafi da Ibn Kathir suna karanta la yahzununiya. Kaga wa ya hita Abu Amr al-Basri ya ce wa hirmi wa yahzununi hirmiyuhum ta'idanini hashartani ya'ma ta'muruni was-sala ta'idanini an ashkur ta'idanini ha an ukhraja ta'idanini. Kaga an ukhraja ya ce ka'ida, amma hirmiyuhum sura kan tashi bil fataha. An bayyana ko? Ta'idanini an ukhraja hashartani a'ma hashartani a'ma. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. تأمروني أم بينكم تأمروني والصلاة تأمروني أعبد أيها الجاهلون. Wannan kalmomi ta idanini da yahzununi da ashartani da ta'muruni duka hilmiyuhum suna karanta shi bil fathi. Kaga Abu Amr al-Basri yana sukuni kamar saura. To shine yace fataha al-haramiyani Nafi' wa Ibn Kathir al-ya'at fi arba'ati mawadi la yahzunni an tadhhabu bih at'idani an ukhraja hashartani a'ma afa ghayra Allah ta'muruni a'budu. Wannan guda huɗu wa qara'a ghayruhuma bi iskani al-ya'i al-arba. An fahimta? Kun fahimci wannan? Kenan Abu Amr al-Basri shi na karanta su bi sukun. Kun fahimta ko? Sai ta arahati sama maulan wa mali sama liwan la'alli sama kuf'an ma'i nafarul ula عماد وتحت النمل عندي حسنه إلى دره بالخلف وافق موهلا. Wannan baiti akwai hikima cikin sa. Yace arahati sama maulan wa mali sama liwan la'alli sama kuf'an ma'i nafarul ula. Yanzu an gama da raguwa, yanzu ahli sama karuwa za su yi, ba a samu wani ya hita sai dai wanda an samu ƙari. Wancan baito za su gaba duk kun ga ragewa ne akai, a ce wani ya hita, wani ya hita, yanzu to ƙari za a samu. Shine ce arahati sama arahati a'azzu alaikum min Allah wa takhaftumuhu wara'akum dhihriya. Arahati a'azzu, to sama ahli sama su da ma suna nan akan ƙa'ida su. To maula Wa maulan Ibnu Zakwan ya shiga cikin su, yana cewa araha tiya a azu. An fahimta ko? Araha ti sama maulan wa mali qala ya wa ya qawmi mali ad'ukum ila najati, mali ad'ukum. To sama liwan ahlu samata da liwan wa liwan Hisham. An fahimta ko? La'alli attali'u, la'alli arji'u, la'alli, ga sunan duk la'alli wadda adda hamzatul qat'i maftuha bayanta, to ita ke mana. To sama kuf'an kuma kaga sama maulan, sama liwan, sama kuf'an. Yanzu na Ibnu Amir ya shigo, la'alli sama kuf'an. Kun fahimta ko? Kaga an samu duk ƙarin mutum guda guda ne ake samu. An samu ƙarin Ibnu Zakwan, an samu ƙarin Hisham, an samu ƙarin Ibnu Amir ka bi akmalihi. To ma'i nafarul ula imadun. Ma'i kaka ce ma'i aduwa kuma ba wannan ake nuni, ma'i mai alhamza, ma'i mai alhamza bayansa. Ma'i aw rahimana, ma'i aw rahimana. To ma'i nafarul ula imadun wa an nafar?
نفر نافع ابن عاصم.
Nafarun, kalmar nafar wa ramzi ne. Wa qul fihi ma wal yahsabi nafarun hala.
ابن نافع.
Wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i qul wa qul fihi ma wal yahsabi nafarun hala. Suwa an nafar? Ibn Kathir, Ibn Kathir. Wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-ala. Wa qul fihi ma fi man wa man wal yahsabi nafarun hala.
ابن كثير ابن عاد ابن عمرو البصري.
Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri da Ibn Amir su an-nafar. Kaga mun samu tunan da kenan uku. To al-ula wa al-ula Nafi', ai alif ne ake magana, sai imadu Hafsu. To kaga da Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri da Ibn Amir da Nafi' da kuma Hafsu duka suna karantawa ma'iya au, ma'iya au. Kaga an samu ƙarin wa? An samu ƙarin Ibn Amir da Hafsu cikin Ahlus sama. Ka duk ƙari ne ake samu. Duk inda ma'iya ta zo cikin Alƙur'ani bayan ta aka samu hamzatul qat'i maftuha, to waɗanga suna yi mata fataha. Kaga shi Hafsu ya tuma ya haɗu na wurin, shi Allah ya haɗa jini da ma'iya dama. Shi Hafsu duk inda ma'iya take za ga fataha kai mata. An bayyana ko? To shine ya ce wa tahta an-namli indi husnuhu. Wace sura tahta an-namli? Qasasi. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi awalam. To shine ce tahta an-namli indi husnuhu wa husnuhu ila durrihi. To wa durrihi. To haka an haɗa sama, an haɗa sama, amma sai ce bil khulfi, shi durrihi bil khulfi, ba dan shi da ahlu sama ne kawai kawai da wannan. To khulfin da an ka samu shi kace musu hanzari, sai ce wafaqa muhala. Wannan cikin baiti ne kenan, ba dan khulfin da aka samu ga durrihi ba da Indiya kawai shi kenan su ana akan asalin su na fataha, sai a ce ahlu sama suna masa fataha. Amma tun an samu saɓani Indiya ana iya shi bil khulfi, shi Ibnu Kathir yana cewa indi awalan kamar saura, kuma yana cewa Indiya yana da huska guda biyu, shi yasa wannan ya shi kenan. Mun bayyana kun ga dai ƙari ne ake samu. Kuma ce wannan abu baitin guda biyu baiti ne mai hikima, yana cikin manyan baituta masu hikima cikin Shaɗibiya. Arahati sama maulan wa mali sama liwan la'alli sama kuf an ma'i na farul ula. An haɗa karatu waje guda. To sai malai ce mana qara ahlu sama ibn Zakwan bi fathi ya arahati ya azzu alaikum fi surati Hud, wa qara gadun bi iskani, wa qara ahlu sama wa Hisham bi fathi ya wa ya qaumi mali ad'ukum fi surati Ghafir, wa qara gadun bi iskaniha, wa qara ahlu sama wa ibn Amir bi fathi ya fi lafzi la'alli fi sittati mawadi, la'alli arji'u ila an-nas fi surati Yusuf, la'alli atikum minha biqabas fi surati Taha wal Qasas, la'alli a'malu salihan في سورة المؤمنون، لعلي أطلع في سورة القصص، لعلي أبلغ الأسباب في سورة غافر. وقرأ غيرهم بإسكانها في المواضع الستة. وقوله معي نفر العلا عماد، قرأ أهل السماء بن عامر وحفص بفتح الياء في لفظ معي في موضعين، فقل لن تخرجوا معي أبدا Qul ara'aytum in ahlakani Allahu man ma'iya aw rahimana. Kaga wuri biyu ne ma kawai. Wa qawluhu wa tahta an-namli indi husnuhu ila durrihi bil khulfi. Yawa ne ce wa askana fil mawdi'aini Shu'ba wa Hamza wal Kisa'i. Askanaha fil mawdi'aini Shu'ba da Hamza da Kisa'i su suke iskaninta a wuri biyu din da aka faɗa. Shu'ba yana iskani, Hamza da Kisa'i suna iskani. Haka kenan sauran ahlus samami suke yi, sauran wanda ba ambata ba suna fataha ne. Wa qawlu wa tahta an-namli indi husnu ila duri bil khulfi, qara Abu Amr wa Nafi' qawlan wahidan wa Ibn Kathir bi khilaf bi fath al-ya'i fi lafz indi fi qala inma ujidu ala ilmi indi aw lam ya'lam fi surati al-Qasas التي تحت سورة النمل. وظاهر النظم يفيد أن كل من البزي وقنبل عن ابن كثير له الفتح والإسكان، ولكن الصحيح أن البزي يقرأ بالسكون. Ka ƙarin bayani ne. Bazzi kaga gaban can an ce ila bil khulf ila durri, zaka ɗauki cewa Bazzi da Qunbul, amma abin da azance mafi inganci Bazzi yana kanta da sukuni, Qunbul yana kanta bil fati. Kenan fal khilafu an Ibn Kathir muwazza, saɓani ga Ibn Kathir muwazza ne. Shi Bazzi ya doki sukuni, Qunbul ya doki fata, shike kaga an wazza khilafin shi gare ka akwai khilaf, amma ga su ɗalibai ne guda ɗauki fata, guda ɗauki sukuni. An fahimta ko? Ina ganin sai mu tsaya na wurin, gobe sai mu tashi sabon karatu, mu tashi mai kasara ita kuma. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.